نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Shaharullahi Muharram, bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Mana bayan azumin Tasu'a da kuma na Ashura, shi wannan a matsayin shi na azumin shekara-shekara kenan. To yana da buƙatar sake tanadi azumin sati-sati, Litinin, Alhamis. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Gobe kiyama kenan. Mai ce wattaqullah. To ina buƙatan in kasance ina kwatanta irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwatantawa. Oke, yana azumin Litinin, yana azumin Alhamis. Wannan zubin sati-sati ke. Kuma idan muka duba Litinin, Alhamis, nawa ya kamata in yi azumi a wannan shekarar da ta kama? Lura da shi Rasulullahi duk Litinin, inda ba ta faɗo a ranakun da ya hana azumi kamar Idi ba, azumi ne. Alhamis, in dai ba ta faɗo ranar Idi ba, azumi ne. To yanzu mu cire Ramadana a cikin watanni 12, kaga ban da shi. Mu sake cire wani watan, maybe saboda shigulgula, to sai mu bar wata 10. To kaga wata 10 ya kamata ka yi 3 times 10 a kowane wata, kamar da Abu Dhar, Abu Darda, Abu Huraira, masu abu abun nan, ce manzan Allah ya musu wasiya su dinga azumi uku kowane wata. Abu Dhar ma ce amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri thalathata ayyam. Sai ce thalatha asharata, rana irin ta yau kenan, wa arba'a asharata, gobe kenan. Kaga azumin gobe ya fi falala fiye da na yau. Yau ba ranar zuwa coci ba ne? To, don kai azumin ma alhamdulillah, alhamdulillah. Amma gobe ranar azumin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi, ya kake azumin Litinin Litinin? Ce zalika yawmun wulidtu fihi wa bu'istu fihi wa unzila alayya fihi. Okay, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ranar haihuwar shi ranar me? Maulidi ko a zaga gari ko la? To ba ka yi faɗawa ce a azumi azumi yake yi. To me yasa masu zaga garin nan ba sa yi irin yadda manzo Allah ya yi? Tambaya na farko kenan sallallahu alaihi wasallam. Me yasa su ma duk Litinin ba za su yi maulidi irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A kaga an huta kenan ko? Ba wanda zai ce bidi'a kai, a sunna, hadhi sunna, alhamdulillah. To kaga Litinin, Alhamis, sai mu ce times 10, biyu ne times 10 ya zama nawa kenan? Bibbiyu times 10 nawa? 20. To a sati huɗu ne, times 4 kuma ya zama 80. 80. Don ka biyo wata hanya daban sai ok, azumi bibbiyu ne amma sati huɗu, kaga ya zama 2 times 4, 8. To 8 times 10, 80. Kenan wannan shekaran alalace, tun muna farkon shekaran kenan fa, gashi Almuharram har ya kawo rabi. To maybe kuma ban yi azumi biyu ko uku ba ma. In dai ban yi azumi a irin wannan watan ba, kuma a lokacin ruwa, lokacin da ba a buƙatar ma ƙishin ruwa, to idan zafi ya shigo shine zan iya? Wallahi ba zan iya. Kai na ce ma wallahi ba zan yi. In dai ban iya a wannan lokacin ba, To kaman ba ka da rabo ne a shekaran, ba ka da rabon cikin masu azumi, an gama. To amma ka fara tun yanzu, a raja insha Allah, tunda dai uku ne a kowane wata. Abu Dharr ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri thalathata ayyam. Sai ce thalatha asharata yau kenan, wa arba'a asharata gobe kenan. Kaga gobe yana cin times 2 ne a matsayin shi na sati sati, daman Monday, kuma a matsayin shi na wata wata, kaga times 2. Allah kana da iko azumin gobe kar ka bar shi. Sai wa khamsa asharata jibi kenan. To amma na tsakiyan ya fi falala. To kaga wannan shi kadai azumi uku shi kuma sai mu ce times 10, 30. To mu haɗo da wancan 80 plus nawa? 30 ya zama nawa? 110, azumi 110. To sai mu zo azumin shekara-shekara. Akwai zubin shekara-shekara kuma. Ok. To muna tare da tis'u zulhijja in za ka iya ke. Taran zulhijja gaba ɗaya. Ya zama nawa? 120. 119. To mu ɗauko Ashura mu manna. 120. To mu haɗa da sittati ayyamin Shawwal. 126. A ga Ashura mun mance da tasu'a. 127. 127. Mun faɗi sittati ayyamin Shawwal? An faɗe shi. To 127 ga Ramadana guda 30. Eh? Ya shiga tis'u Zulhijja kenan. Ya shiga tis'u Zulhijja. Taran Zulhijja ga sittati ayyamin Shawwal, 9 plus 6 kaga zama 15. Ga tasu'a ga Ashura. To mu haɗo da Ramadana. Kaga dai a lalace ana buƙatar yi azumi kamar 150 ke. 150. Ramadana 30, wannan kuma 120. Mu bar shi 120. To ka shirya? Wanda ya ce wayyo Allah ulcer. Ce ulcer da kake guduwa mata ita za ta kashe ka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Ba gashi kullum exercise ake yi ba. Sai mutum manya fa sun fita me wai exercise. To mutuwan da yake guduwa ma ita za ta same shi ko? Ya je training sai ya faɗi, shi kenan sai ina? Sai lahira. An gama. To lala wannan dangane da azumummukan da ya kamata mu sa hankali kenan tun farkon shekara. Allah ya sa mu dace fi duniyar akhirah. To kenan yanzu banda azumin Tasu'a da Ashura, muna da azumin me? 13, 14, 15. To idan sun wuce fa, a muna tare da azumin Litinin, Alhamis. Mun gane wannan? Allah ya datar da mu da yi dan Allah. To darasin da muka ce ya mana kwantai ma bai yi ba har yanzu, shine falalan Alhassan da Alhussein da falalan babansu da babarsu. Mu fara da baban. Waye babansu? Amirul Mu'minin Ali. Na ce Masjidu Ali ibn Abi Talib. To shi din ne Ali ibn Abi Talib. Abi Talib kuma Ibnu wa? Ibnu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdi Manaf. Baƙuraishe ne original, Al-Qurashi Al-Hashimi Al-Makki thumma Al-Madani Al-Kufi. Karamomin shi ke. To shi Ibnu ammin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li abawaihi, dan babban manzan Allah ne sallallahu alaihi, uwa ɗaya uba ɗaya. Abu Talib da baban Annabi sallallahu alaihi wasallama uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ɗaya ke. Kaga a dukkan khulafa shi yafi kusanci da manzan Allah, kai ba ma khulafa, al-ashara al-mashhudi lahum bil janna.
Ali ibn Abi Talib ya fi su kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, 'yan Shi'a su ji wannan, su ji wannan. Mu ne za mu iya faɗin falalan Ali, amma su ba za su iya faɗan falalan Abubakar, ya fi ƙarfinsu, falalan Umar, falalan Usman, ba za su iya ba. Tamamu wa idza qultum fa'dilu. To abin da ya zo a nassi shi ake bajewa kawai, shi kenan. Wa aqrabu al'asharati nasaban ilaihi sallallahu alaihi wasallam, ya fi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da dukkan al'ashara al-mashhudi lahum bil janna. Kenan kusanci ake buƙata na jini, jini, jini. Ya fi Abubakar kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, a to ai su Abu Talib din da irin su Abu Lahab da aka saukar da tabbat yada, yaya yake tare da manzan Allah? Babban shi ne, babban shi ne. Eh, to dan dangantaka ba shi ne ke nuna kuma kafi kowa falala ba ko? To ya fi Abubakar kusanci da manzan Allah sallallahu wajen mai jini, amma wajen abokantaka fa, thaniya thnaini, wa ake nufi a nan? Idh huma wa kenan? Fil ghari idh yaqulu li sahibihi, third friend din shi, la tahzan inna Allaha ma'ana. Waye kenan? Abubakar. To ya fi Usman dangantaka na jini, na jini, duk da cewa shi ma siriki ne, wannan ma siriki ne, amma wani sirikin ya fi wani sirikin kusanci. Oke, ya fi irin su Sa'id da Sa'ad wa Ibn Aufin wa Talhatu wa Amiru Fihrin wa Zubairu Mumaddahu. To mahaifiyar shi ita ce Fatimatu binti Asad. Mahaifiyar wa Ali, Fatima binti Asad. Kaga daga sunanta fa F ke kenan ko? To binti A A F A kawai shi kenan. F A F A. Daga sunan zaka ɗauki sunan baban. Fatima binti Asad F A. Awwalu hashimiyatin waladat hashimiyan. A farkon bahashimiya da ta haifi bahashimi. Aslamat wa qad hajarat ila al-Madina wa matat biha. Ta musulunta, ta yi hijira, kuma ta rasu a Madina. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi sallama shi ya jibanci birne ta. Wa tawalla dafnaha wa ash'araha qamisahu. Shi ya sanya mata shi'ar, shine abin da zai bi gangan jikin mutum. Yanzu ina da riga biyu, to na take bin gangan jikina shine shi'ar, wannan na saman dithar. To ya sanya mata kwarjallan shi. To Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana da falaloli masu ɗimbin yawa, falaloli masu ɗimbin yawa. Ana mai laƙabi da Haidar ko Haidara. Ya'tazu inda al-harbi bi Haidara, wa qila innahu ismuhu fil asl. Wani ba sai Haidar ko Haidara. To sai ce a cikin sahabbai akwai sahabbai da ake ce musu Ali, Ali, Ali. Wa jumlatu man fi sahabati ismuhu Ali thamaniya, su takwas ne. Gama yanzu an tirke ni, wa na sani? Maybe ɗaya muka sani. Gama nan yana kawo shi a cikin Ar-Riyadul Mustataba fi jumlati man rawa fi sahihaini min as-sahaba. Yayi tarjaman duk wani sahabi da yake da riwaya cikin Bukhari da Muslim. Wanda ya littafin shine Yahya ibnu Abi Bakar Al-Amiri Al-Yamani. Yahya ibnu Abi Bakar Al-Amiri Al-Yamani. Kaga y Yahya ibnu Abi Bakar A, Al-Amiri A, shi ma ya kenan, ya Al-Yamani, ya Al-Yamani shike. In kana ɗauka wannan formula, zaka ga kana haddace abubuwa da yawa ba tare da tangarɗa ba. Ya Al-Yamani, ina ma nan ya Al-Yamani? Yahya ibnu Abi Bakar Al-Amiri Al-Yamani.
To a cikin Ar-Riyadul Mustataba fi jumlati man rawa fi sahihaini kawai kawai sai wanda yake da capacity Bukhari da Muslim sun yi riwayar shi, to shine kadai zai shiga nan. Wanda ba shi da riwaya Bukhari da Muslim ba shi a nan. An ji? Ba shi a nan. To shine yake cewa jumlatu man fi sahabati ismuhu Ali thamaniya, su takwas ne. To amma dukkansu ba wanda za ke ce mai Ibnu Abi Talib sai shi kadai. To shi wannan Ali ibn Abi Talib ya musulunta yana ɗan shekara 8. Wasu ce yana ɗan shekara 10, wasu yana ɗan shekara 14 ko 16. To kenan ana ƙirga shi farkon wanda ya musulunta cikin yara ke. Kamar da Abubakar ake ƙirga shi farkon wanda ya musulunta cikin manya. To yana da falaloli, za mu ƙirga kamar falala 10, maybe sai mu bar shi sai mu je gurin Alhassan da Alhussaini ɗin direct. Daga cikin falalolin Ali ibn Abi Talib shine awwalu man aslama min as-sibyan. Kai wasu ma suke ce awwalu man aslama mutlaqan, ce farkon wanda ya fara musulunta al'umman manzon Allah kakab, wani sun ce shine Ali, wani suka ce a sai a duba ɓangaren maza wane, ɓangaren yara shine, ɓangaren mata Khadija, ɓangaren mawali wane. Abu na biyu shine farkon wanda ya hijira ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar. Bayan su sun tafi, farkon wanda ya fara hijira shine. Abu na uku, wa awwalu man salla min almuslimin. Okay, farkon wanda ya fara sallah. Allahu akbar. Wa awwalu man yajsu lil khusumati bayna yaday Allah ta'ala. Farkon wanda zai gurfana don husuma da abokan gaban shi gobe kiyama. Kuma wa awwalu hashimiyyin waladatu hashimiyya. Wa awwalu khalifati bani Hashim, shine farkon khalifa cikin Bani Hashim. To sannan kuma wa ajma'u, abu na bakwai, ala annahu shahida al-mashahida kullaha illa Tabuk. Duk wani yaƙi da manzon Allah ya tafi shi ma ya taka gurin. Kaga daga ciki akwai Badr, shi Badari ne, an gama. Inda mutum ya halarci yaƙin Badar an gama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ista'malahu fiha ala al-Madina. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita a Tabuka sai ce kai Ali, kai ne komanda, kai ne shugaba a garin Madina. Falamma kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sara qalilan tabi'ahu Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita sai Ali ya bi shi. Ce tukhallifuni fin nisa'i was-sibyan, ya Rasulullah za a bar ni cikin mata da yara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ama tarda an yakuna laka min al-ajri wal maghnami mislu mali? To kai yanzu bara ka yadda ba ya zama kana da lada daidai da yadda nake da shi, kana da ganima daidai yadda nake da shi. Wa qala ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka yadda ya zama kai matsayinka kaman matsayin Haruna da Annabi Musa? Annabi Musa da zai je gana da Allah, wa aka bari khalifa? Harun. Illa annahu la nabiyya ba'di. Ce a to ku saurara, ba annabi bayana. Domin dan shi'a sai ji kaji ko kaji ko Ali shine annabi bayan manzo Allah. Ce okay, to ce la nabiyya ba'di, ba haka ake nufi zama annabi ba. Wa kana liwa'un nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu fi akthari hurubihi. Mafi yawancin yaƙoƙan manzon Allah tutan musulmai yana hannun wa? Ali ibn Abi Talib. Wa idza lam yaghzu bi nafsihi a'tahu silahahu. In manzon Allah ba zai fita ba to sai ya bashi mai takobin shi. Takobin manzon Allah yana hannun wa sallallahu alaihi wasallama? Yana halin Ali ibn Abi Talib. Wa kana lahu al-atharu al-azim fi kulli mashhad. Duk gurin da za a je a fafata yana da tasiri. Hatta la yu'lama li ahadin min as-sahabati fi ash-shaja'a wal mubalati al-hurub ma lahu. Ce an tattara sahabbai ma kakaf, waye jarimi kamar Aliyu?
Akwai jarumai, amma shi ma jarumi ne first class. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khaibar ce gobe zan ba da tuta ga mutumin da rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu. Shi mutumin nan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon shi ma suna son shi. Kuma Allah zai buɗi a hannun wannan komanda. To sai zama wa aka bawa? Ali ibn Abi Talib. Sahabbai sun ta buri kowa da aka zo sallah wani yana leƙawa ko za a gan shi a ce to zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ina Ali ibn Abi Talib? Ce idan shi ba lafiya ya rasu. Ce ku je ku zo min da shi. Allah an gane wannan command din? Ku je ku zo min da shi. Ce okay, an gama fa. Yanzu ko Donald Trump manzo Allah ce ku je ku zo min da shi, za a samu dakarun da sai ya zo, sai ya zo. Duk security nan sai sun bicin intelligent na security. Wani zai sai da ran shi ne, maybe a je a zo da shi ya Rasulallah. To ya Rasulallah, ka bani dama in shirya abin da zan shirya. Zai ce shi dan America ne, khalas, ya yadda zai yi aiki, intelligent ne kuma za a ɗauke shi a fada, ku zo min da shi ko ku zo min da kanshi, an gama. Ga Ka'ab ibn al-Ashraf a wancan lokacin, wa zai zo min da kan Ka'ab ibn al-Ashraf? An gama. Ya Rasulullah, kan kake so? An gama. To kuma sai da aka kawo kan, ce ku je ku zo min da shi. Annabi sallallahu alaihi ana kawo shi ya tofi a idan shi, ha, sai idan ya warke tangaran kamar bai taɓa ciwon ido ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi tuta ya tafi, kuma Allah ya mai buɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wanda ya cutar da Ali ibn Abi Talib to tabbas ya cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kyamaci Ali radiyallahu anhu, kaje na ce radiyallahu anhu, dama mai kyaman shi yana cewa radiyallahu anhu. Wani yana so ya mun kazafi wai mu ne yan shi'a. Okay, dan shi'a yana ce ma Abubakar radiyallahu anhu, ce kaji wannan shi sharrin ma bai iya ba. Dan shi'a yana ce ma Umar radiyallahu anhu, dan shi'a yana girmama Umar, dan shi'a yana faɗin falalolin Umar abadan, zai faɗi falalan Abubakar abadan, zai faɗi falalan sahabbai abadan. To wai ni ne wai mu irin mu su ne yan shi'a. Ce oke kai ka san me yan shi'a amma kuwa wallahu musta'an. To kaga bayan da zaka ce wai kayi gaba da wa Ali, kana gaba da shi shikenan ka kaɗe ka lalace. Wanda ya ƙaunace shi ya ƙaunaci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi Ali ya zagi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya jibance shi ya jibanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa man adahu faqad adahu, wa man ata'ahu faqad ata'ahu. In ka mai biyayya kaman kama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka saba mai kaman ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad akha an-nabi sallallahu alaihi wasallam baina ashabihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yan uwantaka bibbiyu bibbiyu bibbiyu, wa tarakahu li nafsihi. Yace to ni ne dan uwanka ya Ali, shine dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala law anta akhi fi dunya wal akhirah. Ce okay, Ali fa kenan Ibnu Abi Talib. Wa ikhtassahu bi tazwij al batul sayyidatu nisa'il alamin. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaba ma Batul, ita ce Fatima, shugaban matan duniya, kai har da lahira ma, ce to zan aura maka ita. To Allah ya ba su Al-Hasan wal Husain, su ma sayyida shababi ahlil janna. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abuhuma khairun minhuma. Ji idan su ne sayyida shababi ahlil janna, to babansu kuma ya fi su, ya kenan? Kaga yana gaba da su aljanna kenan. To yana daga cikin falalolin Ali ibn Abi Talib, Allah ya saukar da ayoyi fi kitabihi, duk wata aya da za ce ta yabi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kai tsaye na ciki. Duk wata yayi wallazina amanu a Qur'ani, Sheikh Abubakar ya fitar da guda 90. To duka Ali yana cike yi, in ma baka ce shine sahun farko ba. Yace duk wata ya allazina amanu illa wa aliyun awwaluha wa amiruha wa sharifuha, shine first class a ciki. Kuma da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bashi tazkiya, sun jinjina mai. Daga ciki akwai Abubakar, daga ciki akwai Umar. Wa'tarafu lahu bis-sabqi wat-taqaddum fil ilmi wal fahm. Sai ce a wannan akwai ƙwaƙwalwa, akwai ilimi, akwai fahimta. Wa rajau ila qawlihi fil fatawa al haditha. Imma fatawa ta ce me Ali ibn Abi Talib yake faɗa, akwai kaifin ƙwaƙwalwa. Akwai wata matsala da ake ce mata shakiya ko addinariyal kubra. Okay, wata mata ce ta kai, an kai gadon su gurin Qadi Shuraih, ya raba gadon, ita sai aka bata a cikin dinare 600, sai aka bata dinare ɗaya tak. Ji, dinare 600. Ko mun san dinare 600 miliyan nawa kenan? Cikin miliyoyi. Sai a bata dinare ɗaya, a ce 100,000 kaza, 800,000 misali. To mu bar shi miliyan 1 cikin dinare 600. Wai dinare 20 shine nisabin zakka fa a gold, irin miliyan 18, 19. To ban san ko ya kammala 20 ba ma, dinare 20 kacal. To yanzu 20 20 nawa za mu samu a cikin 600? A nawa ne da yawa? Za mu samu so 30 kenan. To ka duba miliyan 20 so 30, sai a ce an bata miliyan 1 kawai. Sai ce a ina? Sai ta kai ƙara gurin Ali ibn Abi Talib. A ce ai Shuraihu ne dan uwansu ya mutu ya bar musu dinare 600, ishi ita sai aka bata dinare 1 kawai. Duka sauran ba wanda aka bashi dinare ɗaya sai ita kawai. Ok, na suke faɗa Ali ibn Abi Talib. Akwai nan, akwai. Yace la'allahu qad halaka an zawjatin wa ummuhu wa taraka bintaini ma 12 min ikhwa. To ko ya okay, an baki dinare ɗaya kike cewa a cikin dinare 600. To la'allahu qad halaka an zawjatin. To maybe wannan mutumin dan uwan kuɗin nan ya rasu ya bar matar shi da mahaifiyar shi da 'ya'yan shi guda biyu, kuma ya bar 'yan uwa 12 maza. Ke ce ta 13. Ce okay, haka ne fa, haka ne fa. Wa anti uktahu tamamul idda. Qalat na'am. Ce qala fa dhaki haqqiki. A wannan shine haƙƙinki, dinare ɗaya kwal. Yanzu wani CJ ne ya sai wannan? Wallahi bai isa ba. An gane CJ, Chief Justice, ko ma na ina ne, kwakwalon ba ta kai haka ba. A cikin dinare 600 an ba ta dinare ɗaya, kuma ita bata gaya mai waiwa da wa aka bari ba. Kawai shi ok, saboda ƙwaƙwalwa ce ok, an bar mata ne da mahaifiya da yara guda biyu mata. Ji, yara biyu mata suna da 2 over 3, mana 600 a raba kashi uku su kwashe kashi biyu, dinare 400 fa sun kwashe fa. Uwa tana da sudusi 1 over 6, shine dinare nawa? 100 fa, 100, 100. Wannan mata tana da 1 over 8. 1 over 8 of 600 shine nawa? 75 ke. To yanzu nawa ya rage? Dinare 25 kacal. To kuma ga 'yan uwanta maza 12, kaga kowa yana son dinare bibbiyu ke. To yanzu ita kaɗai ita ce aka ba ta dinare ɗaya. Amma da ya kamata ta yi bayani a 'yan uwanta gaskiya an ba su dinare bibbiyu, amma sai ta ɓoye ta ce ita kaɗai aka ba dinare ɗaya. Kuma Ali ibn Abi Talib sai ya hasko ta, ya gane ce fa zaki haqqiki ta'tilana min ghairi haqqin tashtaki wa tudhhirina fi shuraihi shakwa wa taktumina inda dhaka alfatwa. Kina cewa Shuraihu ya zalunce ki, kuma kin zo fatawa kin ɓoye.
Me yasa baki ba? Ce yana da kaifin ƙwaƙwalwa. Ok, wata rana akan mimbari ya fara alhamdulillahi alladhi yahkumu bil haqqi qat'a wa yajzi kulla nafsin bima tas'a wa ilayhi al ma'ab war ruj'a. Haka suke ambata a littafan gado. Wannan ba shi da isnadi, Allahu a'lam. Wasu wani ya tambaye shi, na da tambaya, wai mutum ne ya rasu ya bar matar shi da mahaifin shi da mahaifiyar shi da 'ya'ya guda biyu mata. Shi yana kan mimbar ya ce wal mar'atu sara thumunuha tus'a. Matan nan 1 over 8 ɗinta ya koma 1 over 9. Yana nuna mai matsalan har an gama akwai aulu ke. Daga 24 ne an matsar da ita zuwa 27. Mata tana da 3 over 24. Uwa tana da 4 over 24. Uba yana da 4 over 24. Ok, 4 da 4 da 3 nawa kenan? 11. To sannan wa'annan 'ya'ya suna da 2 over 3 of 24 shine 16. To kaga 16 plus 11 shine 27 ke. Yanzu ta bar 24 kuma ke. To shine ce wal mar'atu sara thumunuha tus'a. Matan nan 1 over 8 ɗinta ya koma 1 over 9. Domin ka duba 3 over 27 shine daidai da nawa? 3 here 1, 3 into 27 9 ke. Daga 1 over 8 ya koma 1 over 9. Kaga wani yana ce masha Allah. To shi yayi da ka ne kawai har an gama. Wal mar'atu sara thumunuha tus'a. Ga ce akwai kaifin ƙwaƙwalwa. An tambayi Ibnu Abbas, wasu ila Ibnu Abbas an Abi Bakr. An tambayi Abdullahi ibn Abbas dangane da Abubakar. Faƙala kana wallahi khairan kulluhu. Wallahi Abubakar dukkan shi alkhairi ne. Ma hiddatin kanat fihi. Kila fa Umar. To ya Umar fa? Sai ce kana wallahi kayyisan hadiran. Akwai kaifin ƙwaƙwalwa, akwai taka tsantsan. Kattairin ladhi nusiba lahu al-fakh wa huwa yarahu. Yau kaman tsuntsu ne da za a sa mai gatar kucan kuma yana ganin kasa zai fada gurin kuwa zai wahala. To Usman fa kana wallahi sawwaman qawwama. Ai Usman me yawa yawan azumi ne, kaji bayan Allah ko? Yawa yawan azumi. Mu muna magana wai uku kowane wata sai Litinin Alhamis, alhamdulillah. Sawwaman irin su Abu Darda fa ba a ganin hayaki a gidansu sai dai bako kawai ya zo. To irin su Salmanul Farisi sun je gidansu Abu Darda ce ya ce a mai abinci, an ce bismillah. Salman ya ce wallahi ba zan ci ba sai ka ci. Kuma shi azumi yake yi, kuma ka yi kare azumin nashi. In mutum ya rantse maka shi kenan, wallahi sai ka ci. Ce ok, kai kuma ba ka ce wallahi ba zan ci ba. Ok, yana nuna kai a cikin Ahlus sunna da ƙiƙi ne. In an rantse maka shi kenan. Yanzu matarka ce ta tambaye ka anguwa, Allah gobe zan je unguwa. Ta ce ba za ka je ba, za ki je ba. Eh, sai ta ce wallahi sai na je. To kaga mu irin mu daƙiƙai ce to wallahi kika fita a bakin aurenki. Ah, tunda ta rantse maka wallahi sai na je. Sai okay. Manzon Allah ya umarce mu mu dinga kuɓutar da mai rantsuwa. Kin ci albarkacin manzon Allah kamar yadda shi wasa kawai. Amma kusan kowa yana nan. Eh, ba za ki je bai, ta ce wallahi sai na je. To kina fita a bakin aurenki kakaf kakaf. To ina ma nan kakaf uku kenan. Kuma sai ta fita ka zo kana tambaya Abu Ruqayya, ban sani ba, uku uku ne kawai. Shikenan. Sai kaga suna ta biye biye, suna ta wani zagaye zagaye. Wai da Allah malam kana ina ne? Da Allah muna son mu ganka yanzu. To me ya faru ne? Wai wallahi wata matsala ce babba. Kai ka ɗauka zai kawo maka wani miliyan 2.5 ne.
Ashe duk maganan aure ne, ya saki matar shi saki uku. To ya sake ta a saki uku a kalima ɗaya, za a ɗauke shi uku ne ko ɗaya ne? A Umar ya ce uku uku ne ma, an gama. Duk wanda ya kato bara kawai, ko a misali ko a ina, uku uku ne shike, ba wani biye biye. In kana so ka ce ka sake ta rabin saki, yawa rabi, zai ce to ya zama ɗaya ke, ce to na dawo da ke shike, an gama. Kamar mutum ya zo ya ce ya sake ta kakaf a bakin aurenta gaba ɗaya. To me ka fahimta nan? A bakin aurenta gaba ɗaya uku ne kenan. To kaji yana da yawan azumi, okay, yana da yawan ƙiyamun laili, wallahu musta'an. To kaga mu kuma wallahu musta'an, muna da yawan ci, muna da yawan sha, muna da yawan surutu. To sai aka ce Alifa ya ce kana wallahi qad muli'a ilman wa hilma. Wallahi Ali ibn Abi Talib yana cike da ilimi kuma ga juriya. Summa innahu Ali ahadul asharati nujaba, okay, min al asharati al mashhuri lahum bil janna, an gama. Kuma yana daga cikin sittatu ahli shura, ma'abota shura yana ciki. Hatta qala al Imamu Ahmad ibn Hanbal wal qadi Isma'il ibn Ishaq lam yurwa. Allah mu ji wannan magana, maganar Imamu Ahmad da Alqadi Isma'il ibn Ishaq. Alqadi Isma'il ibn ai kenan, Alqadi Isma'il ibn Ishaq ya ce lam yurwa fi fadli ahadin min as-sahabati bil asanid al-hisan ma ruya fi fada'il Ali ibn Abi Talib. Asahabbai kakab babu wanda yake da capacity tarin falaloli kamar yadda Ali ibn Abi Talib yake da shi tarin falaloli. Da wannan Imamun Nasa'i ma yayi khasa'isu Ali, oke, abubuwan da Ali yake banta da shi. Sai suke cewa Imamun Nasa'i ashe kai ma dan Shi'a ne? Wai saboda me suka yi zafin kan nan? Ce oke, me yasa baka faɗi falalan Abubakar da Umar da Usman sai na Ali? Ce to ai na ga mutanen Sham suna shishigi ne akan Ali ibn Abi Talib. To kaga yake so ya bayyana me asalin falalolin Ali ibn Abi Talib. To Ali ibn Abi Talib, masha Allah, kana lahu min alwaladi 15 dhakaran. Yaran shi maza 15, mata 18. 15 ga 18, ina mai tsoron ciyarwa? To ga maza a gabanka. 15 maza, 18 mata, 30, 33 yaran shi. To nan malam ya ƙirga mana falalolin. To mu bar wannan haka, mu zo nan cikin manaqibu Ali. Ok, falalolin Ali da kuma wa wal Hasanaini, da Alhassan da Husaini, wa ummuhuma Fatimatu Zahra. Ok, kaga sha'iru sunna, Sunna TV ya mata waƙa ko Fatimatu Zahra. Gashi nan dai yanzu ko kana danna YouTube ce waƙan Fatimatu Zahra Sunna TV za ta zo, kuma waƙan ta yi daɗi, alhamdulillah, jazahullahu khaira. Kuma ɗan jami'a islamiyya ne ba, graduate na Islamic University. Ok, Mahmud ya yi kyau, yana da buƙatar Ahlus sunna ya irin wannan waƙe-waƙe su tusa kai sosai. Kun bar ma 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a, yau sai ka ga mutum ya je ya tsara waƙa mai daɗi, daga nan sai a ja mutum ya zama ɗan Shi'a ke. To Ahlus sunna ma masu fasaha, yau a dinga waƙe-waƙe irin wannan. To nan muna tare da su Alhassan da Husaini. Lokacin ba zai kai har mu karanto na Fatima ba, amma za mu sake ware mata lokaci na musamman. Yanzu muna tare da wannan littafin Manaqibu Ali, falalolin Ali da Hassan da Husaini da ummuhuma Fatimatu Zahra, wanda ya shine Muhammad Fuad Abdul Baqi. Yanzu za mu je gurin Sayyida Shababi Ahlil Janna. Ya ware mana ɓangaren su daban. Raihanatahu sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya Al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhuma. To ya ce na farko Su ne su biyun nan sayyida shababi ahlil janna. To ma kaga sai na yi da gaske in kasance tare da su. Kenan ba da zaka gani kawai za ka kasance tare da Alhassan da Husaini. Ko a ranar Ashura ka sa baƙaƙen kaya, shi kenan. A yi fareti, shi kenan. A ce an kashe Husaini, Allah ya isa. To wannan shi da haka za ka same shi? Eh, la, ta hanyar bin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To hadisi na farko akan su ne sayyida shababi ahlil janna. Abu Sa'id ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasanu wal Husain sayyida shababi ahlil janna. Ya ce akhrajahu At-Tirmidhi a cikin Kitabul Manaqib, babu manaqibil Hasani wal Husain radiyallahu anhuma. Hadisi na biyu daga Ibn Umar, shi ma ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasanu wal Husainu sayyida shababi ahli aljanna wa abuhuma khairun minhuma. Mahaifinsu ya ma wuce su wajen alkhairi. Ibn Majah ya rawaito a cikin muqaddima. Wannan muqaddiman ya kamata a wannan shekaran mu sa gurin da za mu karance ta. Muqaddiman Ibn Majah kenan. Ka ji sunna sak. Ai, Ibn Majah, ai. Za ka ji sunna sak. To ya zama ba ma karanta irin wayannan. To kaga mu a ahli sunna ta ɓalibis ne kawai. Ba mu karanta irin Kitabul Iman cikin Sahih Muslim ba. Irin su Kitabul Iman na Ibnu Abi Shayba. Irin su Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Allalaka'i. To a nan garin ina ake karanta irin wannan? Amma aka ji daga Zaria, ok, irin wannan littafan duk suna karanta shi. To kaga duk wanda ya daga hannu, Allahu akbar. To kaga mun koma kamar muna buƙatar 'yan siyasa su ga tarin jama'a mu kenan, shi kenan. 'Yan ADC, maybe wannan shekarar ADC za a yi ko? To kaga 'yan ADC su ta kama, alhamdulillah, buhunhuna buhunhuna da daloli ko da nerori. Allah kare zama hammun mu wajen sunna wai shine wannan target ɗin. A'a. Ya zama target ɗin yaɗa sunnar da gasken gaske. Kaga in Allah ya datar da ni, khalas, ina tare da mai gida babba, alhamdulillah, alhamdulillah. Arid alladhi arada li qubayl, kaga wannan ya bujiro min ɗin nan dazu. Qultu bala, ce tabbas na gan shi ya Rasulullah. Qala huwa malakun min al malaika, wani mala'ika ne. Lam yahbit al ard qabla hadhihi al layla, kafin yau bai taɓa saukowa ba. Fasta'adana rabbahu, to sai nemi izinin Allah an yusallima alayya, ce ya Allah permission, ina son je ma manzon Allah sallama. Wa yubashshirani anna al-Hasana wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Kuma ya zo ma manzon Allah bishara, al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna wa anna Fatimata sayyidatu nisa'i ahli al-janna. To ya sake kawo mana irin wannan daga Hudhaifa, ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa sallaitu ma'ahu adh-dhuhra wal 'asr wal maghrib wal isha thumma tabi'tuhu. Sai nabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya shiga ba'd hujrihi, faqama wa ana khalfahu, faqama wa ana khalfahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Hudhaifa ce yana bin shi a baya, sai na tsaya ni ma. Fa ka'annahu yukallimu ahadan, kamar suna magana da wani. Sai ce waye wannan? Sai ya ce Hudhaifa ne. Sai ce atadri man kana ma'i, wai ka san waye yake gabana muke magana da shi? Sai ya ce a. Sai ce fa inna Jibrila jaa yubashshiruni, a malaika Jibril ne zai na mun bishara anna al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli janna. Qala fa qala Hudhaifa istaghfir li wa li ummi.
Ya Rasulullah, alfarma nake nema, ka roƙa min gafara da ni mahaifiyata. Ya ce ghafarallahu laka ya Hudhaifata, ya Hudhaifatu wa li ummika. Allah ya gafarta maka da kai da mahaifiyarka. To wannan babin farko ke. To ana nuna min 50 har da biyar ma ta ƙare. To shi kenan, za mu bar shi a nan, amma muka za mu ɗan ɗora Alhassan da Husaini. Mun ji dai na Ali, yanzu sai mu ƙara shi Alhassan da Husaini, sai kuma mu koma Fatima. Ina ga ya ishe mu haka, sai mu koma asalin littafin mu kenan bi iznillahi ta'ala. To wanda ya ƙaunace su, oh, ya ƙaunaci manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya kama mu lalle mu ƙaunaci Alhassan da Alhusain. Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma. Manzo Allah ce ina ƙaunan su, ya Allah ka ƙaunace su kuma ka ƙaunaci wanda yake ƙaunar su. Kaga ya kama mu lalle ƙaunan Alhassan da Alhussein, amma ba mu tafa musu ba, ba mu yi birgima don Husaini ba, la la la. Ba za a harbi mutum ya ce ya Husaini, ya Husain, a'a. To Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu da su cikin Darussalam. Allah ya gafarta mamatanmu, marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.